Labaran duniya daga tashar AA Boka TV. Yadda zazzafan muhawara ta kaure tsakanin Barau da Ndume a majalisar kan ƙudurin dokar haraji na Tinubu. An samu takaddama mai zafi a majalisar dattawa yayin da Sanata Ali Ndume ya yi martani ga mataimakin shugaban majalisar Barau Jibrin kan harkokin gayyatar ƙwararru kan haraji da jami'an gwamnati zuwa zauren majalisar ba tare da sanarwa ba. Rikicin ya ta'allaka ne kan dokokin gyaran haraji, inda wasu 'yan majalisar daga yankin Arewa suka bayyana rashin amincewarsu. Rikicin ya fara ne lokacin da shugaban marasa rinjaye na majalisar Opeyemi Bamidele ya sanar da wani bazata game da dakatar da ajandar ranar domin baiwa ƙwararrun haraji da jami'ai, ciki har da shugaban hukumar FIRS, damar gabatar da jawabi ga 'yan majalisar kan dokokin gyaran harajin da ake takaddama a kansu. Duk da haka, Sanata Abdul Ningi ya nuna adawa da hakan bisa ƙa'idojin Majalisar Dattijai, ya ce ƙa'idojin ba su da izini ga kowa ya yi magana a zauren majalisar ba sai tsoffin shugabannin ƙasa ko tsoffin shugabannin majalisar. Ya jaddada cewa irin wannan bayani daga ƙwararru ya dace a yi shi na matakin kwamitocin majalisar ba tare da taron majalisar gaba ɗaya ba, kasancewa dokokin majalisar ba su amince da irin wannan ba. Sanata Barau Jibrin, wanda ke jagorantar zaman majalisar, ya mayar da martani ta hanyar cewa dokokin gyara haraji suna da mahimmanci ga ƙasa kuma tuni majalisar wakilai ta yi aiki a kansu. Ya yi bayanin cewa baiwa ƙwararru damar yin magana a zauren majalisar zai taimaka wa 'yan Najeriya su fahimci abin da dokokin suka ƙunsa. Daga nan sai ya yi fatali da maganar Ningi. Sanata Ndume cikin ɓacin rai ya faɗa shugaban zaman majalisar da cewa, "Za ku iya cimma muradinku, amma ni zan yi magana." Ya kuma ƙara da cewa, "Za ku iya amfani da guduma, amma ni zan yi amfani da murya." Rikicin ya daɗa ta'azzara lokacin da Sanata Ndume cikin takaici ya jagoranci wasu 'yan majalisar daga Arewa wajen ficewa daga zaman majalisar a matsayin alamar rashin jin daɗinsu game da take doka ta majalisa. Bayan roƙo daga shugaban marasa rinjaye da wasu abokansa aikinsa, Ndume da sauran sanatoci da suka fita suka koma zauren majalisar. Da suka dawo, Ndume ya sake ɗaukar mataki ta hanyar yin magana bisa ƙa'ida, yana neman mataimakin shugaban majalisar Barau Jibrin ya ba shi haƙuri saboda zargin da ya yi magana ba tare da hujja ba. Amma Barau ɗin ya sake yin masa fatali da maganarsa, sannan aka ci gaba da baiwa ƙwararrun haraji damar yi wa sanatocin bayani kan dokokin gyara harajin duk da adawar da ake yi da shi. Kanawa dai tuni suka fara dawowa daga rakiyar Barau Jibrin kan ganin cewa da shi za a iya haɗa kai a cutar da Arewa. Kamar yadda mutane suka ci gaba da tofa albarkacin bakinsu a comment description na shafinmu na Facebook. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar mu, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Mun gode.